Dandazon jama'a sun cika tituna makil da wuraren ibadar 'yan Shi'a da ke Najaf a Iraƙi domin rakiyar jana'izar jagoran addini na Iran Ali Khamenei, wanda za a bizne gobe a mahaifarsa. 'Yan sanda a Brazil sun binciki gidan da ake tsare da tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro don neman ko ya mallaki makamai. Farashin ɗanyen man fetur ya tashi a bisa kasuwannin duniya saboda barazanar sake komawa yaƙi tsakanin Iran da Amurka. Dandazon jama'a sun cika tituna makil da wuraren ibadar 'yan Shi'a da ke a Najaf a Iraƙi domin rakiyar jana'izar jagoran addini na Iran Ali Khamenei kafin a bizne shi a mahaifarsa. A birnin na Najaf da ke a kudancin Iraki, inda gawar Ayatollah ya ta iso da jirgin sama a ranar Talata da yamma. An yi wa tituna ado da manyan hotunan Ayatollah a wannan rana da aka yi ayyana a matsayin ranar hutu. Bayan Najaf, an mayar da akwatin gawar Ali Khamenei zuwa Karbala a arewacin ƙasar Irakin, zuwa wuraren ibada na Imam Hussein da ɗan uwansa Abbas. Za a bizne gawarsa a gobe Alhamis a Mashhad, mahaifar Ali Khamenei da ke arewa maso gabashin Iran. 'Yan sanda a Brazil sun binciki gidan da ake tsare da tsohon shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro don neman ko ya mallaki makamai. An yanke wa tsohon shugaban na masu tsatsauran ra'ayi da ya mulki daga shekarun 2019 zuwa 2022 hukuncin ɗaurin shekaru 27 a shekarar da ta gabata saboda yunkurin juyin mulki don ci gaba da yin mulki duk da kayan da ya sha a zaɓen 2022 da ya kara da Luis Inacio Lula da Silva na jam'iyyar masu ra'ayin kawo sauyi. Bolsonaro mai shekaru 71 an ba shi ikon yin zaman fursuna a gidansa da ke a Brazilia saboda dalilai na rashin lafiya. Tun farko an sami wani mamba na tawagar tsaronsa a watan Yunin da ya gabata da wata bindiga ƙirar Glock mai girman mita 9 da aka yi wa rajista da sunan tsohon shugaban. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Farashin ɗanyen man fetur ya tashi a bisa kasuwannin duniya bayan da Donald Trump ya ce zai kawo ƙarshen tsagaita wuta da Iran, sakamakon sake ɓarkewar rikici saboda hare-haren da Iran ta kaiwa jiragen ruwa a mashigin tekun Hormuz. Yanzu haka farashin gangar ɗanyen man fetur ya tashi daga kashi 6 zuwa dala 78 da yanka. Hukumar tsaron teku ta Birtaniya UKMTO ta rawaito cewa an kai wa jiragen ruwa uku hari a mashigin Hormuz cikin sa'o'i 24. Qatar da Saudiya sun zargi Iran da kai hare-hare guda biyu. Yarjejeniyar da aka sanya wa hannu a ranar 17 ga watan Yuni don kawo ƙarshen yaƙin tsakanin Isra'ila, Amurka da Iran ta tanadi sake buɗe mashigin teku na Hormuz mai mahimmanci da kuma ɗage takunkumi da Amurka ta ƙaƙabawa man fetur na Iran. Amma a halin yanzu Amurkan ta ce ta dawo da takunkuman na karya tattalin arziki kan man fetur na ƙasar Iran. Jagorar jam'iyyar masu ra'ayin kyamar baƙi Marine Le Pen ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe duk da shari'ar da take fuskanta. Le Pen ta sanar da takararta a zaɓen shugaban ƙasa 'yan sa'o'i kaɗan bayan kotun ɗaukar ƙara ta Paris ta amince da hukuncin da aka yanke mata na karkata wasu kuɗaɗen Majalisar Tarayyar Turai. Sai dai rage rashin cancantarta tsayawa takara daga tsawon watanni 45 zuwa 30 ya ba ta damar tsayawa takara a zaɓen na tafe. An kuma yanke mata hukuncin ɗaurin shekaru 3 na zaman gidan yari da kuma shekara guda da na'urar sa ido ta Latronic a hannu.
To amma ɗaukaka ƙara na ƙarshe da ta yi ya dakatar da aiwatar da hukuncin da aka yanke mata. Ana sa ran za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na Faransa nan gaba a ranar 18 ga watan Afrilu da kuma 2 ga watan Mayu na shekara ta 2027. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
Abdurrahman Hassan kenan da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
A harkokin na yau muna fita da rahoton wasanni da ya nazari kan yadda zarge-zarge iri-iri suka mamaye gasar cin kofin duniya a Amurka, Kanada da Mexico. Akwai shirin addinai da al'adu taɓa lashe da kuma muhalli wato mutum da duniyarsa. To amma bari fara da jigon rahotanninmu na wannan maraice. Tsarin nan da gwamnatin tarayyar Najeriya ke amfani da shi na yi wa tubabbin 'yan Boko Haram afuwa tare da mayar da su cikin al'umma bayan sauya musu tunani na fuskantar ƙalubale daga majalisun dokokin ƙasar. Har mata da cijai ke kira ga gwamnatin da ta dakatar da shi domin ba da damar aiki da aika su gaban kuliya su fuskanci hukunci daidai da abin da suka aikata, daidai ruwa daidai kurji, a matsayin adalci da ya dace. Ga wakilinmu na Abuja Uwais Abubakar Idris da ƙarin bayani.
Majalisar Dokokin Najeriya ta ɗauki wannan mataki ne bayan nuna damuwa na sakamakon da take gani akan wannan shiri da gwamnatin ƙasar ke aiwatarwa. An yi masu afuwan ne bayan sauya halayensu sannan aka maida su cikin al'umma. Shirin da majalisar ta ce da sakel a bar mai laifi ya fuskanci hukunci saboda wannan shine adalci. Baya ga haka ma akwai nuna damuwa akan yadda al'umma ke karɓar su domin akwai waɗanda kan yi tuban musuru. Honorable Yusuf Garba Gabdi ɗan majalisar wakilan Najeriya ne.
Tun farko ma babu hujjan wai gyara tunani ko rayuwan wadda ya kashe wani, musamman wadda ba wai ya kashe mutum cikin kuskure ba. Duk wani effort da gwamnati za ta yi wai a ce an daɗa ƙara gyara rayuwan mai kisan kai, wallahi ba ta da hujja, gwamnati ba ta da hujja. Wadda ya kashe wani, abin da ya dace a mishin an kama shi a kashe shi. Saboda na farko kuɗin talaka ake kashe wa'annan mutane, ba kashe kuɗin matalaka da ake kashe shi ba.
Duk da cewa an daɗe ana cece kuce akan wannan shiri na sauya halayen mutanen da suka tuba daga ayyukan ta'addanci a Najeriya, inda daga shekara ta 2021 zuwa wannan shekara aka yi wa tubabbin da suka kai fiye da 9,000 afuwa. To sai dai ga Dr. Kabir Adamu, shugaban cibiyar Bikon da suka kware a fannin tsaro ta hanyar amfani da bayanan sirri, ya ce kamata ya yi a yi nazari idan akwai matsala maimakon watsi da shirin gaba ɗayansa.
Tsari ne na ƙasa a ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci wanda yake yana da kusan ɓangarori guda huɗu, cikinsu har da haɗaka tsakanin Najeriya da wayansu ƙasashe da kuma shi kan shi yaƙi da ake da 'yan ta'addan. Shi na ƙarshen shi ne canza tunani. To kaga a zo a ware guda ɗaya daga cikin wayannan kusan huɗu ko biyar a ce kawai shi za a so a hana ba tare da an yi nazarin alaƙarsa da su wayancan ba don a gano inda aka yi nasara ko ba a yi nasara ba. To gaskiya ina gani akwai kuskure a nan. Abu na farko da ya kamata a yi shine a yi nazari na shin shi wannan tsarin da ake yi menene matsalarsa, menene kuskurensa, ta ina ne aka yi nasara, ina ne ba a yi nasara ba.
A majalisar dattawa ma dai wannan batu ya taso musamman akan buƙatar ɗaukan matakai na daƙile masu kai hare-hare da sukan juya akan jami'an tsaron da suka yi ritaya da ma waɗanda ke aikin kansu. Sanata Abdulaziz Yar Aduwa shine shugaban kwamitin kula da harkokin soja na Majalisar Dattawan Najeriya.
Yanzu hankalin waɗannan 'yan ta'adda ya koma ga neman jami'an tsaron da suka yi ritaya, ba na sojoji ba ma kaɗai. To abin da muke gudu shine zai iya shafar har su sojojinmu yanzu da ke yaƙi da su. To zai zama matsala ba ga ƙasar ba kaɗai, ga su kansu sojojinmu da ke yaƙi. A ba su kuɗaɗen da za su sai kayan aikin da za a kawo ƙarshen wannan matsalai.
Barista Buhari Yusuf ƙwararren lauya ne da ke Abuja da ya bayyana man abin da tsarin mulkin Najeriya ya tanadar akan batun afuwa ga masu laifi.
Dokar Najeriya sashi na 175 ya ba shugaban ƙasa wannan dama na ya sake mutum ya tafi ko ya sa a rage mar zaman shi na wakafi. Sa'annan shi ma gwamna yana da wannan dama a sashi na 212.
Najeriya dai na gwama amfani da ƙarfin bindiga da kuma afuwa a matsayin dubarun kawo ƙarshen matsaloli na rashin tsaro a cikin ƙasar.
Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Ta wannan yunkuri na Majalisar Dattijan Najeriya ya samu karbuwa daga masana tsaro. To sai dai da sauran na akaba, in ji Kyaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya a tattaunawa ta da shi ta wayar tarho, wanda ya ce ba nan kaɗai ya kamata majalisar ta tsaya ba, tilas sai ta samar da doka da za ta mara wa manufar ta baya.
Ba iya maganan baki ya kamata a ce sun yi ba, kamata a ce sun canza tsarin, sun gabatar da ƙudurin doka wanda ma za a canza a daina wannan. Yawanci waɗannan da ake cewa an yafewa suna amfani da damammakin ne na cimma wasu burikansu. Suna tuba don ko su zo su ƙara shiri, ko kuma su ƙara shiga cikin al'umma su gano wasu sirrace-sirrace, ko kuma don su kusanci gwamnati su gano wasu sirrika. Saboda akasari waɗanda suke tuban nan za ga sun taho kamar mutum 10, 20, 100, wasu lokuta kamar 50 misali. Amma kuma sai ga makaman da suka zo da shi bai fi guda biyar, guda 10. To kaga sai ga cewar kenan idan har su da gaske 'yan ta'addan ne, to ina makaman da suke amfani da shi wanda suka zo su ba da kansu? Kaga wannan wani abu ne da ya kamata a ce an yi tambaya. Watakila ba ma 'yan ta'addan ba ne, wasu ne wanda talauci ya musu katutu suka yi karya suka taho suka ce su 'yan ta'adda ne don su samu garaɓasar da ake samu.
Wato kaftin, kana nufin ka ce tun farko ma tsarin an gina shi ne akan tubalin toka?
Eh, sosai kuwa. A duk duniya a tsarin harkar tsaro akwai abin da ake yi mai kama da haka na idan mutane suka tuba a karɓe su. To amma kuma akwai yanayi da ake dubawa na cewa shin da gaske suke yi wayannan da suka tuba, sannan kuma da gaske suna da wata daba da suke cutar da al'umma ko kuma jami'an tsaro misali a asali, sannan kuma da me suka zo, sun taho da makamansu? To a Najeriya akasari za ka samu babu irin waɗannan abubuwa. Za su zo su ko kuma wasu lokutan ba tuba suka yi ba, kama su aka yi, shikenan sai a ce an yafe musu, bayan kuma ga masu laifuffuka waɗanda ba su kai nasu ba ko rabi-rabi za ga ana musu hukunci mai tsanani, bayan waɗannan kuma sun fi illa a cikin al'umma. Kamar misali mu yi ba da misali da Maiduguri, yankin Maiduguri, sai ka ga misali an ce an yafe ma 'yan Boko Haram, kuma 'yan Boko Haram ne yawancin su 'yan gari sun san su, 'yan unguwansu sun san su, wasu ma daga cikin su sun san cewar wane shi ya kashe min dan uwa. To kuma sai a ga wannan mutumin ya dawo cikin al'umma ya ci gaba da rayuwa. To wannan gaskiya wasu barazana ne dai a cikin al'umma.
Wasu na da ra'ayin cewar me zai hana kuɗaɗen da ake kashewa wajen aiwatar da tsarin yi musu yafiya ɗin da ba su horo, maimakon hakan a yi amfani da kuɗaɗen wajen gina al'umma, musamman ma waɗanda waɗannan matsaloli suka fi addaba.
Eh, haka ya kamata. Ai abin da kullum muke faɗa, ba kuma yafiya shi zai kawo ƙarshen ta'addanci a tarayyar Najeriya ba, amma me muke faɗa wanda zai kawo ta'addanci a ƙarshen ta'addanci a Najeriya shine a magance matsalar tun daga tushe. Kowa ya sani akwai maganar rashin ilimi, rashin ilimi na kowane ɓangare, na addini ko na zamani. Idan aka magance talauci, to shi ma an toshe wani gibi. Sannan aka magance rashin aikin yi, to an toshe gaba ɗaya. Waɗannan abubuwa guda uku su ne tushen su: talauci, rashin ilimi, rashin aikin yi.
To amma me zaka ce game da waɗanda tuban nasu ba na muzuru ba ne, tuba ne na gaske, suka ajiye makamansu suka miƙa wuya, ya ya kamata a karɓe su?
Tuban kala-kala ne, sannan kuma su ma mutanen kala-kala ne. Ai akwai waɗanda ma su ba da niyyar su aka ɗauke su suka shiga wannan aikin ba, da ƙarfi aka musu, aka ja su daji, aka sa su cikin wannan harka. Saboda haka wala Allah idan so ko suka yi ƙarfi ko kuma suka samu wata 'yar dama suka gudo, to kaga irin wannan idan ka ce ba za ka karɓe su ba, kuma ka cutar da su, ka zalunce su. To irin waɗannan in aka tabbatar aka tantance, in aka yafe musu, aka dawo da su cikin hayyacinsu, a kuma dawo da su cikin al'umma, wannan ba laifi ba ne.
Kyaftin Abdullahi Bakoji Adamu, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta ƙasa da ƙasa reshen Najeriya IHRC. Ƙarshen jigon rahotanninmu kenan na wannan rana. A wannan Laraba aka gudanar da babban taron ministocin harkokin wajen ƙasashen AES da Rasha karo na biyu a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, wanda ya samu halartar ministan wajen Rasha Sergei Lavrov. Taron ya amince da rattaba hannu kan wasu muhimman batutuwa na ƙarfafa hulɗar da ke tsakaninsu, la'akari da yadda Rashan ke kan gaba wajen ba su agaji ta fuskar yaƙi da ta'addanci a Sahel. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto a kai.
A baya dai an gudanar da wannan zama na farko a ranakun 3 da 4 ga watan Afrilu na 2025 a birnin Moscow na ƙasar Rasha.
Wanda yayin da suke magana, ministocin harkokin wajen ƙasashen uku na AES da suka hada da Bakary Yaou Sangaré na Jamhuriyar Nijar da Abdullahi Diop na ƙasar Mali da kuma Karamoko Jean Marie Traore, ministan harkokin wajen ƙasar Burkina Faso, inda gabaki ɗayansu suka yaba hulɗar da ke gudana tsakaninsu da Rasha. Sun kuma ce Rasha ce ta kan gaba daga cikin abokan hulɗa na ƙasashen AES kan abin da ya shafi yaƙi da ta'addanci, inda suka jaddada hakan a gaban shugaban diplomasiyar ƙasar ta Rasha, Sergei Lavrov, wanda wannan shine karansa na farko da ya ziyarci ƙasar Nijar. Da yake magana yayin buɗe wannan zaman taro, ministan harkokin wajen ƙasar Burkina Faso, Karamoko Jean Marie Traore, ya ce wannan zama karo na biyu wata babbar dama ce ga hulɗar da ke tsakanin ƙasashen na Sahel da Rasha.
La présente session nous offre l'occasion de poser de nouveaux
Ya ce wannan wata dama ce ta kafa ɗan ba a hulɗar da ke tsakaninmu ta hanyar tattaunawa ta gaskiya ba tare da wani shamaki ba. Ta haka ne ma nake jinjinawa aikin da ƙwararru suka yi bayan zama kimanin har sau biyu na tattaunawa, inda suka gabatar mana tsari wanda zai sa a ƙara ganin haske ga wannan hulɗa da yadda al'ummomin ƙasashenmu za su ci moriya, wanda hakan shine babban buri na wannan haɗuwa.
De la paix, de la stabilité et du développement de nos peuples.
Bayan awoyi kimanin 4 ana tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu na ministocin harkokin wajen AES da tawagoginsu da kuma ministan harkokin wajen ƙasar ta Rasha, Mr. Lavrov, da tashi tawaga, sun isa can fara shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, inda suka gana da shi kafin daga bisani su dawo zauren taron na Mahatma Gandhi, inda suka rattaba hannu kan matakai da dama da suka cimma, ciki har da batun ƙarfafa hulɗa ta tsaro tare da yin Allah wadai da hare-haren ta'addanci da ake kaiwa a ƙasashen na AES. Bangarorin biyu dai sun kuma yaba kyakkyawar hulɗa tsakanin ƙasashen AES da ƙungiyar yammacin Afirka ta ECOWAS da kuma tarayyar Afirka, inda Rasha za ta ci gaba da tallafa wa fannin tsaro, musamman ma ga wannan runduna ta haɗin gwiwa ta ƙasashen AES. Daga bisani dai ministocin huɗu sun jagoranci taron manema labarai, kuma da yake magana, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya yaba wannan haɗuwa ta Yamai.
Уважаемые коллеги, дорогие друзья, прежде всего хочу выразить от имени
Ya ce wannan ita ce ziyara ta farko a Yamai, kuma ina mai farin cikin kasancewa a yanzu na ziyarci dukkanin manyan biranen ƙasashen AES baki ɗaya. Kuma bayan buɗe ofishin jakadancinmu a Nijar, Rasha na da wakilci a dukkanin ƙasashen AES. Na ji yadda abokan hulɗarmu na AES suka jinjina wa wannan hulɗa ta tsakaninmu, domin sai dai abin da zai ci gaba a fannin kyakkyawar hulɗa wadda za ta shafi fannoni da dama. Domin wannan ƙungiya ta haɗin gwiwa da ƙasashen uku na yankin Sahel suka kafa za ta ba da damar jukufa wajen ƙarfafa wannan gamayya ta hanyar wannan hulɗa da ke tsakaninmu tare da ayyuka na haɗin gwiwa don yin fatali ga masu aƙida ta mulkin mallaka.
формате, в котором мы сейчас сегодня собрались.
Rasha ce dai ƙasa ta farko da ta nuna amincewarta da gamayyar ƙungiyar ƙasashen na Sahel ta AES jim kaɗan bayan kafa ta. Lamarin da ya ƙara ƙarfafa hulɗa tare da saka yarda tsakanin ƙasashen na AES da kuma Rasha. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To kada ku shafa, kuna tare da zango na uku kuma na ƙarshe daga nan sashen Hausa na DW daga birnin Bonn tarayyar Jamus, da za ku iya bibiyar mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook, YouTube da Instagram. Har da tashoshin FM a nahiyar Afirka, abokan hulɗar mu Najeriya, Nijar, Ghana da ma Senegal. Muna kuma gayyatar ku zuwa tashar mu ta WhatsApp. Idan ku shiga WhatsApp sai ku lalabi DW Hausa. To za mu sake koma jamhuriyar Nijar, inda masana harkokin mulki suka shirya taron bita na sanin makamar aiki domin lalubo hanyoyin bunƙasa yankunan karkara bayan gano yadda ƙananan hukumomi 140 na ƙasar ba su da tartibin kundin tsarin gudanar da aiki. Wakilinmu na Damagaram Larwana Malam Hami ya aiko mana da ƙarin bayani.
Gano ƙananan hukumomi 58 waɗanda su ba su ma da isasshen halin da zai ba su damar yin wannan kundi ne cikin sama da 140 da ba su ma da kundin kwata-kwata ya tilasta gwamnatin mulkin sojin ƙasar ɗaukan mataki shekara guda bayan taron muhawarar shugabannin ƙananan hukumomin, in ji Malam Abdulsalam Haru, babban darakta daga hukumar kula da tsarin cin gishin kan yankunan karkara.
Komin 58 ne wanda bisu iya wa kansu tunda ba su da masu hannu da shuni wanda za su kama musu. A cikin wannan komin ɗin 18 cikin 58 a jihar Damagaram take. Ba a taɓa yin shi a Nijar a wannan gamin.
Duka wannan 58 ɗin, insha Allahu, za a yi su daga nan zuwa ƙarshen shekara, nan da wata 6. Deja akwai komin 15 da gwamnati ta aikuwa kuɗi, suna nan, wasu sun fara, wasu suna shirye-shiryen fara.
Ko baya ga batun taimaka ma ƙananan hukumomin ta yadda za su aiwatar da kundin da zai yi hasashe.